Yau an gayyace kan da gayyace shi? Ka gani? Gashi a da magana Allah ma bai san me ake ciki ba. Kuma ba da magare ne. Kuma dan Niger ne. Yana da kartiya da nationality, yana takarda aihuwa ko? Shugaban kasa bai hije ba zama dan Niger. Amma darajar su da? Yanzu yayi nome, yayi noman kawo na ma'aikaci, shugaban kasa fa. To idan ko a bayan Allah ma akwai bambanci, dan an ce annabawa sun hiwa ne, mai abin mamaki. Amma kasancewa sun hiwa ne ba ya cire su daga zama bayi ba, kamar yadda suke so wai da sunan san annabi, wai sai an ce annabi ba mutum ba ne, annabi Allah ne. Wannan bata ne, gangariya bata. Allah tsare mu. Sai Allah yake cewa malam:
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah sai ya to yanzu bayan Allah ya gaya mana shi kaɗai cancanta da bauta, ya ka dalilan da ya sa ba an bauta mana in ba shi ba ko? Mun yi dogon bayani akan haka. To yanzu sai kuma akan manzancin Annabi Muhammad. Malamai suka ce da wannan aya da ta bayanta tana fassara maka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu wanda zai zama musulmi sai ya ce la ilaha illallah. Ya ishe ka haka? A'a, baka zama musulmi ka ce Muhammadu Rasulullah. Mun ji 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙata sun ce wai da ake cewa in mutum zai musulunta abu a ce mashi ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suka ce ƙarya ne. Wai suka ce an ce wai wanda wai duk wanda akhir kalamihi kalamuhu la ilaha illallah da khala janna, suka ce ƙarya ne. Ba wani maganar la ilaha illallah za ka shiga aljanna in ka faɗe ta. Ku saurare su, ku shi ku bibiye su, ku shi suna ta faɗa. A yanzu abin a tonan asiri yake. Da abin da aka faɗa da ka koma cikin YouTube ka shi shiga mutumin yana faɗi. Da manzon Allah ta yayi da ya tashi cikin hadisi ta yayi can tahiya in tayi tahiya. Yace wata rana za a samu wani ƙato, gantsareren ƙato. Ya ci masara ya ƙoshi, ya yi kishin gida akan wata kujerar shi. Yana cewa ba wani hadisai. Saboda tsabin mu'iza ta manzon Allah da wannan ɗan tatsinan zai zo. Inda yake karatun nan ma ba masallaci ba ne, ba makaranta ba ne, ɗaki ne aka yi aka sa mashi kujera yake yake shingide yake karyata Allah da manzo. Dama annabi ce akan kujera zai yi, akan arika ɗin shi. Shege tsinan nan gashi akan arika. Ya zo daidai da abin da annabi ya ce za a yi su kuma an yi su. Kun fahimta? Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance kuna cikin shakka mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muke sassabkar ma bawanmu. Domin wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya rana ba ne ya zo, yau da gobe da gobe shekaru 23. To wannan abin da muke sabkan mishi in kuna shakka ba gaskiya ba ne, ba daga Allah ba ne, shi ba annabi ba ne. Fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya da ta yi kwatankwacin abin da annabi ya zo da shi. Sura ɗaya ko mun ƙarancin ayoyinta. Misali, inna a'tayna kal kausar aya 3 ce. Iza jaa nasrullahi aya nawa ce? 3. Wannan wal asari aya 3 ce. To koda kaman wal asari da iza jaa da inna a'tayna kal kausara, a samu duk duniya da aljannu da mutane su haɗu su kawo waɗannan ayoyin uku, a ga in an auna su sun yi daidai da fasaha da balaga ta alƙur'ani da tsarin bayani. Ba irin wanda suka so su yi alƙur'ani ba, irin su Musailamatul Kazzab, wai an sabkar da wadhariyati zarwa har ƙarshe, shi kuma ya ce shi ma an sabkar mishi irinta. Aisha to karanta, ya ce wai walla qumati luquma, yana ran Allah yana rantsuwa da qattu da katti da in an yi tuwo suke daka loma. In an tuka tuwo ya sha miya, to kattun da suke gewaye shi ko yana dabkan loma, wai yana rantsuwa da su. Shi wanda ake gaya ma kafiri ne, masoyin shi ne ce da Allah kakka faɗi wannan a tona mana asiri abin kunya. Ni ma da kake gaya wa na san ƙarya kake, kuma kai ma ka san na san ƙarya kake. Ba irin na manzo Allah ba ne. Duk duniya ka gane ba a ce ba fa banda masu ilimin zamani.
A'a, ina masu ilimin kimiyya, ina masu ilimin zamani, su ayar Qur'ani ɗaya ake so ku kawo. Duk ilimin naku. Qul in tabatil insu wal jin.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ka gaya musu inda duk mutanen duniya da suke da rai a yau a tada su a ba su lahiya kuma a ba su ilimi, kowa ilimin shi kai matsayin professor, kuma a haɗa su da aljannun duk duniya, a ba su shekaru kamar 10,000, a ɗauke musu jin kishirwa da jin barci da jin yunwa da jin gajiya, sai ta aikin kawo kama alƙur'ani. Allah ce la ya atu da bi mislihi, ba za su iya kawo shi ba. Walau kana ba'aduhum li ba'din zahira, ko da sashi yana taimaka ma sashi da fasaha ilimi, za a gashi a gaza, ba zai yiyi ba, haka za a gaza. Walau kana ba'aduhum li ba'din zahira, wallahi haka za a gaza, ba za a iya kawowa ba. Qur'ani ya gagari na da, ya gagari na yau, ya gagari na gobe, a ƙiyama ma ya gagari mu. Kaga wannan alƙur'anin gani nan ne bari nan ne. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare abin da yake da alaƙa da shi, domin shi Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mu ne muka sabkar da azzikira. Azzikira kalma ce mushtarak wadda take ɗaukan ƙur'ani, take ɗaukan sallah, take ɗaukan ibada, take ɗaukan juma'a, take ɗaukan zikiri. Da haka nan ba ƙur'ani kaɗai Allah zai tsare ba, har bayanan da suke fassara alƙur'ani in ka kawo na ƙarya sai an gane ƙarya kake. Shi yasa duk wanda ya zo cikin hadisi zaka hadisin banza sai a ce ana na banza ne. In ka zo za ka ƙaryata hadisin sai a gane ƙarya kake yi, kai kake ƙarya, hadisan suna nan. Da haka nan Allah ke cewa fa'atu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum, ku kirayo duk wani uwayen gidanku kowaye, manya-manyan masanan da kuke takama da su, jami'o'in Amerika, jami'o'in Faransa, jami'o'in Russia, jami'o'in China, jami'o'in Ingila, na ko'ina ma ku kasu ko kalma ɗaya ba sun yaba kawowa, duk ƙarya ce. Dukansu jahilai ne, wallahi dukansu jahilai ne. Allah ce wa ma utitu min ilmi.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Gaba ɗayansu ba mu ba su bana na ilimi sai ɗan kaɗan. Kaf duk duniya babu wanda ba jahili ba. In a can ka tsira, a can jahili ne kai. Yanzu in ka je university ta Zinder, shugabanta da profesoshin duka kirayo su, ba sun iya ba ɗora kanki, kun ba sun iya ba kan hantsaki, ba sun iya ba gidan hantsakin, ba sun iya ba ƙotar lauje, kun ba sun iya ba yin takunkumi da ake sa majaki. Kabɗinsu jahilai ne a ɓangaren takunkumi. Kun ba sun iya ba yin cali, ka san cali? Kun ba sun iya ba yin ragaya. Kun ba sun iya ba yin cikurwa, ba sun iya ba yin shahi. Duk university har ta Niamey wallahi ban mai iya yi. Kaga anan su jahilai ne. Sannan sai ga professor babba mai ilimi yana bisa moto, kaca ta zube, sai ya nemo malamin sa kaca, wani makanike ne mai dauɗa bai je balakwal, shine mai ilimi ana. Mota shi in wuta ta ɗauke sai ya nemi makaniki. A jahili ne anan ko ba nan? Yanzu in ka ce ya saƙa maka, ya maka, ka bashi mazari da abdiga ya kaɗa maka zare. Jahili ne ko ba jahili ba ne? Malamin ilebaji da ya ƙware in ya zo wajen karantar da lakwal shi kuma jahili ne ko ba shi ba ne? A shifka gyaɗa jahili ne, kun biya a bayan man kuli-kuli. Da haka ɗan adam bakar bai da jahilci gaba ɗayan ilimin mutane abinda aka ba su ƙalilan ne, kawai ne muku barazana. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Bare kuma a ce ga wani wanda zai iya yin komai. Allah ce fala shi da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum in kuntum sadiqina. Sai Allah yake cewa
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam tafa'alu, idan ba ku aikata ba a san da aka buƙace su su yi haka din, walan tafa'alu, har abada ba za ku aikata ba. Wannan aya tana cikin sura madaniya, kenan an sabkar da ita a Madina. Abin da ya sa Allah ya ƙalubalanci duniya, ya ƙalubalanci duniya ne a wurare guda uku ko huɗu. Na ɗaya da na biyu duk kafirai ake wannan kafiran Larabawa ake ƙalubalanta, wadda daman ana musu kirari da jahilci. Allah ya ce am yaqulu naftara.
أم يقولون افتراه.
Qul fatu.
قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Am yaqulu naftara, ko ba suna cewa kai ka kaki Qur'ani ba, mutanen Makka kenan. To in kai ne kai, ai kai dan adam ne, ɗaya ne daga cikin mutane. To ka gaya musu a matsayin ku na mutane kamar ni, fa'atu bi ashar suwarin mislihi, ku ka sura 10 da ta yi daidai da Alƙur'ani. Ku nemi duk wanda zai taimake ku, suka gaza. Yanzu sai Allah ke ce to ya rage ƙarhin kwangilar daga sura 10, kamar yadda ya rage ta daga Ƙur'ani duka. Ai ce mutane da aljanu sun taru sun ka ba fali ya atubi hadisin mislihi ko in kanu sadiqin, ku zo da Qur'ani kamar Qur'anin nan na Annabi Muhammad in ko gaskiya ne. Aka yi ba su baka ce to a bar ta aya sura 10. Da aka saka sura 10 sai aka ce to a bar ta sura 1. Bi suratin, sura ɗaya ta kowace iri, ba mai tsawo ba. Yanzu daga gaza da Annabi ya dawo Madina, Yahuda suna kumburin ilimi, da wancan jahilai ne, sai aka sake maimaita aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Anan ma an sake kalubalanta Yahuda, ai ku kuke takama ilimi ko da Kiristoci, to kuma an kalubalance ku kawo kamar Alqur'ani. To tunda da Larabawan da Yahudawan da Kiristocin da Majusawan da Maguzawan da ‘yan borin da ‘yan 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 duk kun iya ba, kun gagara ku yi, walan tafa'alu, hannan gaba ban mai iya yi. Allah ce inda kwai yau ma ya zo, island dai mulban su muke ko? Wannan Qur'ani ana yi ba zancen shekarar 1440 da wani abu ne. Kuna ga yanzu zamanin ku zamanin wayayyu ne, ya wayayyu ku ka sura ɗaya. Ina wayayyun ƙarni na 21? Ku ka sura ɗaya. Ashe ba ku waye ba. Ga Ƙur'ani sura 114 ana ƙalubalantar ku dukkaninku ku tattare ku ka ɗaya a yaba muku, a ba ku arziki, a ba ku kaza, ku nuna kun isa. To tunda kun gagara ku ka aya sura ɗaya duk da wayewarku, kuna cewa ƙarni ne na ci gaba, ƙarni ne da aka huddo intanet, ku sa intanet ɗin ta yi, ku sa kwamfuta ta yi, ku sa wane ne ɗin ya yi. To tunda kun gaza, ku shafa mu lahiya, jahilai ne ku. Ƙur'anin dai ya gagare ku, to mu ma mabiya Ƙur'anin mun gagare ku. Da haka nan shi za a bi, ba demokuraɗiyya za a bi ba, ba constitution za ka yi ba ɗan iska mashayi. A'a, za a bi Ƙur'ani ne da hadisi. Allah ya ce, Annabi ya ce. In kana da wanda ya kai Allah, ka kawo magana irin ta Allah. Imana ruwan sama yadda Allah ya mana. Fito mana da ruwa a ƙasa yadda Allah ya fito mana. Koro hazo, koro sanyi, koro iska, koro, koro, koro. Ka gaza, e bawa ne kai, ba za mu bi ka ba, kai ma mutsiyaci ne, mu ma mutsiyata ne. Ƙila ma har arzikin biya hinaka. Da haka ba za mu koma baya ba. Walan tafa'alu da ɗai an kore haƙƙi ya mata ba mu iya kawowa. Don haka fattaqun nara, kawai abin da ake gargaɗin ku, jayayya da Allah wuta zai kai ku, ku kiyaye kanku da wuta, ku kare kanku da shiga wuta. Allati wutan nan waquduha an-nasu wal hijara, wanda Allah yake mata makamashi da mutane kafirai da hijara, duwal watsu. Malamai sun yi magana akan hijara, suka ce me hijara? Duwatsu irin wannan na duniya kawai a ɗauka a zuba su wuta? Wasu suka ce a'a, ai akwai dutse bawan Allah da yake bautawa Allah, Me za ka yi jahannam? Jahannama da ba wani arziki ba ne ban mai san jeta. Sai suka ce wani abu ne Allah ya halitta mai kamar dutse. A duniya ni ma ka na gan shi, kai ma ka gan shi. Kan ashana menene? A ƙasa yake ko ba ƙasa yake? Cikin ƙasa ake tono wannan kan da kake gani na ashana, a cikin ƙasa ake tono shi. Allah ne ya yi shi ajiye. To makamashin jahannama ne yanzu aka samu wannan kan ashana, ɗan ashana aka samu kan ya kai girman Damagaram, in ka banka mishi wuta a minti nawa zai kona wurare. Eh? To irin wannan ne za a kawo kamar girman Nijar sai a jefa ma 'yan wuta sai a ƙyarta. Shine duwatsun. Allah ya tada suna nan an ajiye su. Sauran minti nan? 5 ko? Da haka nan uiddat lil kafirina, Allah ya tanadinta ga kafirai. Ba kaman yadda mu'tazila suke cewa ba wai yanzu babu wuta babu aljanna, sai an je kiyama ne an yi hisabi, wanda za a kai wuta ya cancanta a kai shi wuta, to kuma sai a je a kera wutai. Sai an je an yi hisabi, dan aljanna ya cancance je aljanna, kuma sai a kera aljanna. Domin yanzu in an yi aljanna, an yi ruwa, an yi abinci, an yi madara, an yi zuba, an yi zuma, an aje ga kayayyakin abinci ga mata, to ai an bar su ba kowa, kamar an yi almubazzaranci, kai ne mutsiyaci. Allah riga yayi kan shi tuni ya aje. Uiddat lil kafirina, ita wuta an yi tadinta dan kafirai, tana nan an ajiye. Ita kuma aljanna uiddat lil muttaqina, an ajiye ta dan masu tsoron Allah. Kowa akwai abin da aka ajiye mishi. Shi ya sanya da aka yi wuta aka ƙare, aka yi aljanna aka ƙare, sai Allah ya ce ma mala'ika Jibrilu, na maka izini ka kai shi ziyara aljanna. Sai je ziyara aljanna, ya diba, ya diba, ya ce kai, ya dawo. Allah ya ce yaya? Ya ce ni ko ne kallo na ga aljanna. Ya ce wa Allah, wannan aljanna da kai ni ban ga ba wanda zai yarda ya kauce daga shigarta, kab bayan ka zan shige ta. A yadda na ganta ba wanda za a bashi labarin ta ya tsaya yana wani sauna, yana wani sanyin kali. Ya ce to je ka wuta. Ya je wuta, ya leƙa ta, ya ga abubuwan da aka tada, ya da aka ce ya ce haba, wannan wuri an ajiye bala'i. Allah wani wuri kayi tanadi, shi ma bala'in yana tsoron wannan wurin. Ya ce ba wannan wurin ba wani sakare da ya shiga nan, ban mai shiga wannan wurin, wani sai dai a yi tarihi ta haka, amma ban mai shiga nan. Ɗan adam da hankalin shi shiga wannan wurin babu shi. Sai ce a'a, to ka sake koma karo na biyu, kowanne kai mishi ziyara. Da ya kai ma aljanna ziyara, sai ga an zagaye gehen aljanna, hanyar da za ta shiga aljanna duk sai aka daje ta da abubuwan da rai bai so. Da ya je wuta ya ga ita kuma an gewaye bakin hanyar da zai kai wuta da abubuwan da ake da rai yake so, sha'awa, zina, sata, samun kuɗin haram, kaza kaza kaza, duka ga su nan su ne a hanya wuta. Ada ku zo ga su nan, zo ga su nan, miliyar kaza za a samu. Ita kuma aljanna ana cewa kawo miliyar kaza a yi gini, can ana cewa zo ka shiga siyasa ma baka miliyar kaza, a baka aiki, a baka kwangila. Nan kuma ka zo wurin mu bayan Allah mai cewa ku kai kuɗi a gina masallatayya, ga wani maraya ma can da Allah can baka za a yi, nan mu karɓa za mu, ina za ka? Wannan he Jibril ya ce to ni abin ya ɗaure mini kai. Aka ce a bayani, ya ce ya Allah, wannan hanyar, wannan abubuwan da ka daje ƙofar gidan aljanna da shi, yau ai a mutane ba wanda zai so wannan abin. Wancan kuma abin da ka sa shi a hanyar wuta, ai duk shi mutane suke so. Ya ce to dan ka sani wutan nan he ta cika, aljannan ne he ta cika. Ya ce Allah na sallama, kake da iko akan komai. In ba a yi ta ba an ce je ganta, kaga akwai ta kenan ko? Hujja ce ta akwai ta tana nan.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Walakin haqqal qawlu minni, Allah ce sai dai magana ta tabbata, azaba ga kafirai ta tabbata ga kansu. La'amla anna jahannama, lalle mun cika jahannama da su ba wannan sai mun cika ta baƙil min aljinnati wan nasi ajma'in, na daga aljannu kafirai da mutane kafirai. Lokaci yayi ko? To da saura? To babu lahi yanzu insha Allah in Allah kai mu gobe Sai mu tashi daga wa bashirul ladina amanu wa amilus salihati. Allah ka shiryar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da babu, da fatara, da kakanikayi. Allah ka kare mu. Duk wanda yake cikin wata matsala Allah ka warware mishi, wanda yake wata nema Allah ka bashi. Ya Allah ka rufa mana asiri, ka shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yanmu, da matanmu, da ɗiyanmu, da iyayenmu, da amunnanmu, da makwabtanmu. Allah ka sa albarka ga kasuwancinmu, ka sa albarka ga sana'o'inmu, ka sa albarka ga ƙasashenmu. Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya, ka ba ƙasarmu arziki mai yawa, ka sa shugabanninmu su ji tausayinmu, mu kuma ka samu musu biyayya. Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu tsawon kwana da alkhairi, Allah ka ƙara musu lafiya da abin da alkhairi. Ya Allah ka sa su yi mana amfani, ya Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka محمد صلى الله عليه وسلم عبدك صالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم اتني نفوسها تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.